نحمده ونستعينه ونستغفره، أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah mai kowa mai komi, wadda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya ba mu aron rayuwa zuwa wannan lokaci na kuma wannan rana ta Litinin, wacce take 25 ga watan 10 bayan hijira ta Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, shekara ta 1447, wacce ta yi daidai da 13 ga watan 4, miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, shekara ta 2026. Alhamdulillahi, mun zo domin ci gaba da karanta wannan littafi na Minhajul Muslim a wannan masallaci namu na Juma'a na Ahlus Sunna da ke cikin garin Gwalam, ƙaramar hukumar Numan, jihar Adamawa, ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, wacce marigayi a Sheikhu Ismaila Idris bin Zakariya Allah ya azurta shi da tasisi na wannan ƙungiya, har Allah ya karɓi rayuwarsa yana kiran mutane zuwa ga littafin Allah da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba mu gushewa da mai addu'a da shi da malaminsa da tauhidi da iyayenmu da ƴan uwanmu da suka rigaye mu da imani. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya yafe musu kusakuransu. Mu da muke raye, daga kan jagoranmu, khalifansa na farko, Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, da wayanda suke tallafa masa dukkan ɓangarora daga national zuwa rassa, da mu mabiya, mazanmu da matanmu, manyanmu da yaranmu, muna roƙon Allah ya ƙara mana imani, ya karɓi rayuwar akan imani. Alhamdulillahi, in ba manta ba, muna nan a cikin wato alfaslu sabi ashara, fasali na 17, wadda yake maganan wajibcin son sahabban manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare su. Kuma muna irga wasu fa'idoji, ko in ce abinda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wajaba a gare su a yi musu. Mun karanta wajen guda huɗu, za mu tashi akan na biyar a yau a darasinmu na 21. Ya ce da mu na biyar ɗin, yara annahum basharun yusibuna wa yaqtuuna. Na ganin lalle su sahabbai mutane ne, suna kuma ainihin yin daidai kuma suna yin kuskure. Faqad yaqta'u ahaduhumul haqqa fi mas'alatin min al-masail. Yace ɗaya daga cikinsu zai yi kuskure a wata matsala daga cikin mas'aloli, la an qasdin wa amdin, ba fa yana yi ne da manufa ko kuma da gangan ba, yana yi ne a bisa gwargwadon fahimtarsa. Sai ya ce hashahum, Allah ya kare su, walakin an ghaflatin aw sawhawan, yana yi ne bisa ga ya rabkana bai fahimci abun ba ko kuma rabkanwa, aw linisyanin, ko kuma don mantuwa, aw adami ihatatin, ko kuma rashin riskar wannan dalili na hujja akan abin da ya aikata din ko ya faɗa. Falihaza, saboda haka, fal muslim, shi musulmi, La yata'assab li ra'ayi ahadihim duna akhar. Yace mutum wanda yake musulmi kar yayi ta'assubanci bisa ainihin wato ya ra'ayin ɗaya wanda yake akan wani, bal lahu an ya'khudha an ayyi wahidin minhum, ya karɓa daga cikin kowanne ɗaya daga cikin su, ma'ana su sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wala yaruddu qawlahum illa liqawlillah aw qawli Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ko da yaushe kar ka zanto kayi raddi, ka da maganar sahabbai ko sahabi, sai yaushe? Sai lokacin da kai karo da aya ta yi karo da abin da ya faɗa, ko kai karo da ayar da ta yi karo da abin da manzon Allah, abin da suka faɗa da kuma abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Kenan in sahabi ya faɗi kalma, idan ta yi karo da ayar Allah, to za a ajiye tasa ya aiki da ta Allah. In kuma ya faɗa ta yi karo da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, za a ajiye maganarsa a ɗauki ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma idan ba ɗayan wa'annan ba, to mutum ba zai raddi akan maganar sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. In ya faɗa, dole a ɗauka ya yi aiki da shi. Na shida, ya ce ya'dhuruhum fima ikhtalafu fihi, yayi uzuri gare su cikin duk abin da suka saba a ciki, min ba'd al-masail ad-din al-far'iyya, na mas'aloli na addini waɗanda suka resantu. Ya zanto wannan sahabin ya fahimci abu kala kaza, ko ayan nan ya fahimce ta akan kaza, shi wancan ya fahimce ta akan kaza, ko hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi wannan sahabi ya fahimce ta akan kaza, shi kuma wancan ya fahimce ta akan kaza. Wannan saɓani ya shiga tsakaninsu, to kai musu uzuri. Wa yara anna ikhtilafuhum lam yakun jahalan minhum, ya gani kuma cewa ainihin saɓanin da suke yi fa bai kasance jahilci ne gare su ba, kowa yana fahimtar abin da ya fahimta akan nassin ne, da haka ba jahilci ba ne. Wala an ta'assuban li ara'ihim, kar ko mutum yayi ta'assubanci da ra'ayinsu. Lokacin da sahabin ya faɗa, sai ga maganar Annabi, sai ka ce ta sahabin za ka ɗauka saboda kafi son su ko kafi kasancewa tare da shi. Wa innama kana, abun sani ya kasance, imma annal mukhalafa lam yablughu alhadith, ta iya yiwuwa shi wadda aka saba da shi din hadisi bai riske shi ba, au ra'ayan nusqa, au ra'ayan nusika hadha alhadisi, ko kuma a'a bai fahimci ko bai ga ainihin inda aka soke wannan hadisi da yake amfani da shi ba, allazi lam ya'khudh minhu bihi, wanda bai riko da shi ba, aw aradahu hadisun akar, ko kuma wani hadisin sun yi mu'arada, sun yi karo da juna. Kaga kenan sai a ɗauki wanda yake aqwa, a bar wanda yake ƙasa. Balagahu fawajjahahu alaihi, bai riske shi ba bare ya fuskanta zuwa gare shi. Aw fahima minhu ma lam yafhamuhu ghayruhu, ko shi wannan sahabin ya fahimci wani abun da ɗan uwansa shi kuma bai fahimta ba. Id min aljais, ya ce yana daga halal an takhtalifa al-afhamu, fahimta ta sassaba, wannan halal ne. Fi madalulil lafzi, a wajen abun da lafazi yayi nuni a kansa. Fa yahmaluhu kullan ala fahmihi al-khassa, kowannen su cikin sahabbai sai ya ɗauke shi bisa a fahimtarsa ta keɓe yayi aiki da shi. Wa misalu hadha, misalin wannan, ma fahimahu al-Imam Shafi'i rahimahullah, akwai abun da Imam Shafi'i ya fahimta, Allah ya rahamce shi, min naqasil wudu'a, naqalil wudu'i bi masil mar'ati mutlaqan. Yace idan mace ta shafi ainihin al'aurata, ya ce shi alwala ta warware kawai kai tsaye. Fahaman min qaulihi ta'ala, ba haka nan ba, shi a fahimtarsa faɗin Allah Maɗaukakin sarki da ya ce aula mastumun nisa'a, a'a, shi da ke da ka shafi mace ba farjinta ba, da zaran mace ka shafe ta, to alwalarka ta warware. Saboda me? Saboda fahimtarsa da Allah ya ce In lamastumun nisaa ko aw lamastumun nisaa, ko in kuka shafi mata. To shi kawai da zarar ka shafi mace a fahimtarsa, to alwala ta warware. Faqad fahima man aw lamastum, ya ce akwai kuma wanda ya fahimci lamastum ɗin almasu bi ma'ana walam yara ghayruhu, bai ga waninsa ba. Faqala bi wujubil wudu'i, ya ce shi kan wajibi ne a sake alwala. Akwai wanda ya fahimci haka li mujarradil masil mar'ati, da zarar ka shafi mace kawai ka warware alwalarka ta warware. Wa fahamu ghayruhu, fahimtar waninsa cewa annal murada min al mulamasa fil aya, ya ce abin da ake nufi da shafa a cikin ayar aljima', a fahimtar wani shi kuma da ka gogi mace, ma'ana kun igogi juna, to alwala ta warware. Wannan shi kuma fahimtarsa sai ka tara da iyali. Falam yujibu alwudu'a bi mujarradil mas, ya ce alwala bai ta wajaba ga mutum ba da zarar mutum ya shafi mace, bal ba haka ba, labudda min qadarin za'idin, sai ba zai ba makawa ya zanto an samu gurgudo wanda ya karu, kal qasdi wa wujubil lazzati. Kaga an samu ƙarin kenan, ko dai yayi nufin jin daɗi kamar yadda mai Ahlari ya karantar, ko kuma ya samu jin daɗi din. In yayi nufin jin daɗi ya shafe ta bai samu jin daɗin ba, ba alwala. In kuma bai nufin jin daɗin ba ma ya samu jin daɗin, babu alwala. Su a fahimtar waɗannan su suka ce sai haka ta faru. To amma shi wancan ya ce da zarar ka shafi mata kawai magana alwala ta ƙare. Wa qad yaqulu qa'il, haƙiƙa mai faɗa yana faɗa, lima la yatanazal ash-Shafi'i an fahamihi? To wai me yasa shi Imamu Shafi'i ba zai sauka daga ainihin fahimtarsa ba, liwafiqa baqil a'imma, don ya dace da sauran jagorori din, wa yaqta'u dabir al-khilaf anil amma, ya yanke ainihin wato jayayya ga al'umma, kowa ya fahimta, a tsaya ma wato fahimta guda ɗaya? Wani ne mai tambayar wannan. Sai ya ce to aljawabu, amsa shine annahu la yajuzu lahu abadan, shi a gurinsa baya halatta har abada, an yafhama an rabbihi shay'an, yayi fahimta daga ubangijinsa akan wata matsala, la yukhalijuhu fihi adana raiban, wadda bai ainihin kawo masa wani ainihin makaskanci na ainihin shakka a cikin zuciyarsa ba. Shi fahimtar da ya fahimce shi kyakkyawan fahimta, summa ya tarakuhu, sannan ya bar shi kuma li mujarradin ra'ayi, saboda mujarradin ra'ayin wani, aw fahamun imamun akar, ko kuma don fahimtar wani. Tunda shi abin da ya fahimta nassi ne na aya, to tunda ya fahimce shi a haka a nassi ta aya na aya, to maganar wani ba za ta sa ya sauka daga fahimtarsa ba. Amsar da aka bashi kenan. Fayusbihu muttabi'an liqaulin nasi, a nan kenan sai wayi gari ya zama mai bin ainihin wato faɗin wasu mutane, tarikan liqaulin lahi, he zamto ya bar maganar Allah kenan. Wa huwa min a'zamu dhunubi menene inda Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan wani ya kawo wani magana, sai ka ajiye fahimtar ka, ka ɗauki maganarsa. To wannan yana daga cikin me? Yana daga cikin manya-manyan zunubi. Bala ya ce na'am, law anna fahamuhu min an-nassi aridahu nassun sarihun, da a ce fahimtar nan nasa daga nassi ya same shi, sai kuma wani nassi ya bijiro masa a bayyane, min kitabin aw sunna, daga littafin Allah ne ya fahimci ayar akan haka, sai wani nassi kuma ya zo daga Alƙur'ani ko kuma daga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to la wajaba alaihi at-tamassuk menene bidalalatin nassi zahira. To wajibi ne sai ya riki ainihin wanda yake nassi na bayyane zahiri. Don can ai fahimta yayi wa ayar ko? Tunda fahimta yayi wa ayar, sai ga wata aya kuma ta fito da hukuncin ƙarara a fili, ko hadisin manzon Allah ya fito da shi ƙarara a fili, to a nan sai ya bar wancan fahimtar tasa da yayi wa aya, sai ya ɗauki wannan abin da nasu ya fito da shi a fili. Wa yatruku ma fahimahu min zalika lafzi, sai ya bar abin da ya fahimta na wannan lafzi din, allazi dalalatuhu laysat nassan sarihan, wadda dalilin sa a bayyane ba abun nan ba nassi ne a bayyane ba, wala zahiran, wato ba a fili ya fito ba. Iz law kana dalalatuhu wato qat'iyyan, da a ce hujjar tasa yanke ce, lamaktalafa fihi, ai da ba yi saɓani fiha, da ba yi saɓani a ciki ba. Inda a ce tabbas shi ma hakan yadda ya faɗa haka maganar take, nassin yayi magana ƙwarara, to da ba za a yi saɓanin ba. Ashe fahimta yayi, tunda fahimta yayi, wani kuma zai saba masa a wannan fahimta ɗin. Amma duk inda aya ta fito ƙarara ta yi magana akan abu, to da ba za a yi saɓani a kansa ba. Sai ya ce ithnani, wato lama ka menene, lamakhtalafa fihi ithnani min ammatil umma, da mutum biyu ma ba za su yi saɓani ba daga dukkan al'umma gaba ɗaya, fadalan alal a'imma, saboda falala da su jagorori suke da shi. Wato kenan wannan idan muka fahimta, ana nuna mana cewa lokacin da duk nassi ya fito zahiri, to babu saɓani a kansa. Amma nassi zai iya zuwa ba fili ya fito da abun ba, to sai ya zanto ni in fahimce shi kaza, kai ka fahimce shi kaza. Wannan kuma ba kuskure ba ne. Sai ya riƙe shi yadda na fahimce shi, kai ma ka riƙe shi yadda ka fahimce shi. Idan ba wani nassin ya bullo mana ba daga Alƙur'ani, ya fito mana da abun fili cewa daidai ne ko ba daidai ba ne, ko kuma hadisi ya bayyana mana cewa ga yadda abun yake zahiri ba, to dole kowa sai ya zanna akan fahimtarsa. Amma da zarar kuma nassi ya fito da abun fili, to sai mu ajiye fahimtar tamu gaba ɗaya dukanmu, cewa wannan aya ga yadda muka fahimce ta, kai ga yadda ka fahimce ta, to ai ga nassi na hadisi manzon Allah ya bayyana abun gaba ɗaya. To wannan saɓani namu sai a kauda shi, sai mu ɗauki nassin sai mu riƙe shi kawai, shikenan magana ta ƙare. Kaga nan kuma ba daidai ba ne kenan, tun daga aya ta yi magana ko hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu tsaya kuma muna saɓani har yanzu, don saɓani ya riga ya ƙare tun daga nassi ya bayyana. To wannan kenan. Sai ya ce wa amma wulati umuril muslimina fa menene, fa innahu, ya ce lallai wato su abin da ya shafi jagorori na musulmai, shi na farko yara wujubu ta'atihim liqaulihi ta'ala, ana gani wajibi ne a yi da'a wa jagorori na al'umman musulmai. Saboda mai safaɗin Allah maɗaukin sarki ya ce ya ayyuhal ladzina amanu atiullaha wa atiur rasula wa ulil amri minkum. Sai da aka kira masu imani aka ce kuwa Allah da'a, kuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da'a, wa ulil amri minkum, da jagororin da suke cikin ku. Jagororin da suke jagoranta ku wajibi ne ku yi musu da'a. Saboda haka kenan jagoranci zai shafi na addinin, zai shafi na al'umma baki ɗaya. Lokacin da duk aka ce wani jagora ne, matuƙai bai yi umarni da saɓawa Allah ba ko saɓawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, to wajibi ne a masa da'a. Haka nan wali qauli rasul sallallahu alaihi wasallam, hujja kuma ta gaba saboda faɗin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce isma'u wa adi'u, ku ji ku yi da'a. Wa in ta'ammara alaikum abdan habashiyan, koda za a jagorantar muku bawa ba habashi, ka anna ra'asuhu zabibatan, kai ka ce koda da kayinsa akwai tukuwa, yana da tuntu, karewar gidadanci ko ƙauyanci, in dai an ce jagora ne, kai kuma kai ɗan gari ne wayayye, to dole ne ka yi masa biyayya akan jagorancin da Allah ya bashi. Haka nan wa qauluhu, faɗinsa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ata'ani faqad ata Allah, duk wanda ya mini da'a to yayi wa Allah madaukakin sarki da'a. Wa man ata'ani faqad ata Allah, duk wanda ya mini da'a to wa man asani ko wa man asani, duk wanda ya saba ni saba min kuwa, faqad asalla, haƙiƙa ya saba wa Allah madaukakin sarki. Wa man ata al-amir ko wa man ata'a amiran amiri, duk wanda ya ainihin yi da'a wa jagora na, wato wanda na sa shi shugaba, an sa wane da wane da wane da wane ku yi guri kaza, wane shine shugabanku, to duk wanda ya saba wa wannan faqad asani kenan, ba atani ba. Ko o ya sake maimaita wani ne? To sai ya ce faman ata'a amiri, na bai kawo shi ba. Wa man ata'a amiri faqad ata'ani, wa man asa amiri faqad asani. Haka magana take.
Yace to duk wanda yayi da'a wa jagora na, to tabbas yayi mini da'a. Wanda kuma ya saba wa jagora na, faqad ya saba mini. To tabbas in mutum ya saba wa shugaba da yake jagorantar al'umma, to ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga a yanzu jagorancin da ake, in ka lura, sai dai mai bindiga a hannu, ko kuwa wadda za a ji tsoronsa. Amma in jagoranci ne na addini, zaka ga a sa shugaban a gaba a kama nannarka masa ashar ba wani abu bane. Wani ma gaba da gaba zai daddankara wa shugaba ashar, ba abin da ya dame shi. Kaga idan mutum ya zanto yayi irin wannan, ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wanda kuma duk ya saba wa manzon Allah, ya san matsayinsa, ba shi ba samun rahamar Allah sai in ya tuba. Allah ka yafe mana. Walakin la yara ta'atuhum fi ma'asiyati Allah azza wa jalla. Yace shi bai gani ma saba musu yana daga ainihin wato saba wa Allah mai girma da ɗaukaka. La yara ta'atuhum, baya ganin da'asu, sai dai baya ganin da'asu fi ma'asiyati Allah, cewa saba wa Allah mai girma da ɗaukaka ne. Rashin da'asu baya ganin cewa saba manzon Allah madaukin sarki ne. Li'anna ta'atullahi muqaddamun ala ta'atihim. Ai kayi wa Allah madaukin sarki da'a shine abun gabatarwa akan yi musu da'a, su jagororin kenan. Wa fi qaulihi ta'ala, inda Allah yake cewa la ya'sinaka fi ma'rufin, ba za su saba ko kuma kar su saba maka cikin duk abin da shari'a ta tabbatar. Wali anna rasul sallallahu alaihi wa sallama, saboda manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, kala ya ce innama ta'atun fil ma'rufi, yace abun sani ita da'a ana yin ta ne bisa ga abun da shari'a ta tabbatar. Idan shari'a ta tabbatar, to za ka yi wa mutum da'a. Idan ba shari'a ta tabbatar ba, to kayi gabar yayi yamma ko kun yi hannun riga da shi. Wa qala aidan, ya sake cewa la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliqi, babu da'a ga halittacce wajen sabawa mahalicci. Kenan duk yadda shugaba ya kai da girma da daraja, in yace a sabawa Allah, to anan fa za a yi baran-baran. Damar da ya samu ba za a saba masa ba shine in yayi umarni da abin da shari'a ta tabbatar. Nan kam baka isa kuma ka kauce masa ba. In ko ka kauce masa, ka saba wa Allah madaukin sarki. Wa qawluhu, faɗin sa yace la ta'ata fi ma'siyatillahi, babu da'a in dai wajen a saba wa Allah ne. Duk girman mutum ba za ka masa da'a ba. Ka ku a rayuwa farko ai ba wanda ya kai iyayen mutum ko? To ko iyayensa suka umurce shi da saba wa Allah, ba zai bi iyayen akan wannan sabo ba. Wa qala aidan alaihi salatu wassalam, tsira da amincin Allah sabbata gare shi, ya sake ce mana as-sam'u wat ta'a alal mar'il muslim fima ahabba wa kariha. Yace ji da da'a akan mutum musulmi cikin abin da ya so ko ya kyamata, malam yi umar bi ma'asiyatin, matuƙar ba masa umarni da sabawa Allah ba. Fa idza umira bi ma'asiyatin fala sam'a wala ta'a. Amma in aka masa umarni da sabawa Allah, to anan ba ji ba biyayya ba da'a. Da zarar an ce ma sabon Allah ne, to anan kam sai kai ma ka tsaya tsayuwar mai daka, domin dukkan ku gaba ɗayan ku bayin Allah ne. Shi ya halice ku, abinda zai haɗa ku ya ma umarnin ku bautata wa Allah ko ku yi abinda Allah ya ce, to anan kam ba ka isa ka masa tawaye ba. Na biyu sai ya ce yara hurmatul khuruj alaihim, yace yana ganin haramcin fita ga barin shugabanni, ma'ana yi musu tawaye, aw i'lani ma'siyatihim lima fi zalika min shaqqil asa, ko kuma ka celanta sabon da suke yi saboda abin da yake ciki na ainihin wato keta sanda a ta'ati ta da'a ala sultanil muslimina, a bisa jagoran musulmai. Wato kenan anan idan muka fahimta, ko da jagoran yana yin abu, me ya kamata ka yi kenan? Ka yi ƙoƙarin yadda za ka shigo masa da nasiha, ba bayyanawa za ka yi a duniya ba. A tawa fahimtar fani yadda na fahimci abu, in ka celanta a duniya sai ka ƙara masa maƙiya, ko ba haka ba ne?
Amma idan ka je ka same shi ko ka bi hanyar da za a masa nasiha ko a gaya masa ya gyara, kaga shikenan magana ta ƙare. Amma ka fito ka faɗa duniya, ai yayi kaza, yayi kaza, wani abun ma sai ka samu ba gaskiya ba ne, wani abun ba a fahimci abun ba. Da ka tinkare shi, watakila in ya ma magana, ya ma bayani sai ka gamsu. To baka tinkare shi ka tambaye shi shin abu kaza da kaza da ya faru ya yake ba, bare ya ma bayani ka gane. A kai a gwargwadon fahimtar ka kawai ya saba, tunda ya saba bari ka gaya wa duniya, wani fa yayi kaza kaza kaza, ya kamata mu yi masa huto na huto kaza. To kaga ba haka ake buƙata ba. Wali qauli Rasul sallallahu alaihi wasallam, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce, man kariha min amirihi shay'an falyasbir. In dai mutum yana jagoranka, idan kaga abun da ka kyamata gare shi, to kai haƙuri kawai. Fa innahu man karaja min as-sultan shibran mata maitatal jahiliya. Domin duk mutumin da ya fita daga jagorancin jagora, ko da daidai da ɗani ɗaya, to zai mutu mutuwa irin ta jahiliya. Mutuwar jahiliya kuma mun riga mun sani cewa mutuwa ce wacce take ba akan milla ta addini ba. Wa qawluhu, faɗin sa ya ce, man ahana sultanan ahanahu Allah. Duk wanda ya wulakantar da jagora, to Allah zai wulakantar da shi. Kai, Allah ya tsare mu ya kare mu. A wannan zamani da muke ciki kan mutane za su kare da tsiya in ba sa'a ba. Kaga mutum ya sa babban mutum malam, ba ma wai yana mai nasiha ba fa, a'a, babban ka masa ashar zai yi. Ashar ɗin kuma ta ƙin wacce ma ba za ka so kunnen ka ya ji ba. Ashar yadda ka san ashar dai ta maguzawan ta gaske, haka za ka ji yana faɗa. Kuma wai shugaba ne, in ma shugaba na mulki, in ma shugaba na addini. A wannan zamani namu ba wanda ba a zagi. Kowa a zamanin midiyan nan za a kafa hotonsa a rinka daddankara masa ashar. Bai san kayi ba, wataƙila bai ji ma kayi ba, ka ɗebi zunubansa ka tafi da su, ka ƙara wa kanka bala'i kai, shi kuma an rage masa, ko kuwa shi kuma an rage masa nasa. Allah ya tsare mu ya kare mu. Saboda haka ko da yaushe idan mutum yana jagora, abin da ake buƙata ka masa addu'a, kamar da yadda za mu zo mu karanta cikin wannan darasi. Na huɗu sai ya ce da mu, a ko ba mu kai ba kai ko? Na muke ne? Yawa. Eh, a na uku kenan. Na uku ya ce an yad'u lahum bis salahi was sadadi. Kaji abin da ake buƙata kenan. In jagoranka yana abin da ba daidai ba, ka masa addu'ar ya gyaru. Ka yi masa addu'ar ya zama mai aikata daidai. Wa tawfiq, ka yi masa addu'ar ya dace. Wal asamati min sharri, ka yi masa addu'ar Allah ya kare shi daga sharri. Wa min alwuqu'i fil khata'i, ka yi masa addu'ar Allah ya kare shi daga aukawa kuskure. Dan Allah haka muke yanzu? Ko ba ku amsa ba, ba haka muke ba mana. Ba haka muke ba. Mafi yawa ba haka ake ba. Ai daman ai wai ana ce majority carry da waye oho musu can. Shi yasa in jama'a suka yi wa sai ga na kirkin ba za a ma ji su ba saboda ƙarancin su. Mafi yawa mutane yanzu haka suke. Wai ya sa hoton shugaba ya yi masa addu'a Allah ya girmama shi ko Allah ya kare shi daga kaza, a'a, wannan in yayi ai yayi masa wani aiki yake gani. Don haka bari ya babbanka masa ashar, ya zazzage shi, ya more shi kenan. Wani ma za ka samu yaro ƙarami malam sai ya sa wadda ya kai ya yi jika da shi, ya kama zaginsa, ya kama babbanka masa ashar. To zagin nan kam ni ana fahimta gyara shi zai yi kenan ne? Saboda Allah gyara shi zai yi. Ka daddanna wa mutum ashar, wataƙila shi ma in ya hau dokin zuciya ma sai ya ƙara tafiya kawai. Ko ba haka ba ne? Mutum yana shugabanka ka tsitsine masa ya zama tsinanne sai ya ƙara zama a kanka. A magana ta ƙare ba? To kaga in ka masa addu'a ta gari, wataƙila dalilin addu'ar ma in ma ta riske shi ya ji ka masa addu'a, Allah ya gyara shi, sai ya ɗan tsagaita wajen wasu abubuwa. Amma yadda shedan ya samu a gaban nan yanzu, wani in ya ji an zazzage shi sai ya ce to bari ya ƙara buɗe wuta. Ko ba haka ba ne? Shi ma ya ƙara gallazawa iya son ransa. Kuma alhali ba abin da ma shari'a ta ba mu dama mu yi ba. Bata ba mu dama mu yi zagi ba. Bata ba mu dama mu la'anci waɗanda suke jagorori ba. Abinda ta ba mu dama mu musu addu'a, kamar yadda muka karanta yanzu. Sai ya ce id salahul umma fi salahihim, ko? Ai gyaruwar mutane yana daga gyaruwar jagorori ne. Ba Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kamar yadda kuke haka ake jagorantar da ku, ake jagorantar muku ba? Kana nufi yanzu duk wani wanda aka ce an bashi shugaban kaza, an bashi irin kuɗin ne za a bawa, ko ba irin ku ba ne? Irin ku za a bawa, ba wani za a bawa ba. Musamman irin mulkin mu na ƙasar nan kam, za ka ga an sa mutum a gaba ana daddankara masa, ana zaginsa, ana zaginsa. In wani ya hau ma sai ya ce gwanda ma wancan da aka zagan. Ko ba haka muke ba ne? A dai ɗan zamanin nan da na ga shugabanci haka yake gudana, daga kan Obasanjo lokacin da yake, ba haka yake ba? Ya yi kaza, ya yi kaza, wane ne, wane ne, aka ta daddankara masa. Sai aka ce 'Yar'Adua. To 'Yar'Adua me zai tsinana, mutum marar lafiya, kaza kaza, maganganu dai. Allah ya karɓi kayansa ya bar mu, sai ya haɗa mu da wa? Gudul. Shi ma ya ta gudulawa, aka zo aka ta daddankara masa. Ko akwai wanda ba zaga ba cikinsu saboda Allah? Shi ma aka zo aka ƙwace, aka ce yawwa, gwani ya karɓa. Gwani bai share ba shi ma. Shi ma aka ta daddankara masa. Allah ya sa ya yi kaza kaza, Allah ya kwaci mulkin a hannunsa, Allah ya yi waye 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 kaza, da maganganu kala kala. To Allah ya karɓa ya ba wani kuma ha yanzu. Shi ɗin an yaba? Gashi ana zagi. To muna zaton yanzu in wani ya zo zai zamo akasin wannan ɗin ne? Sai fa in mu muka gyara mu ɗin ma. Idan muka gyara sai Allah ya ba mu wanda zai gyaru. Amma duk wanda kake gani wai kana hangen zai hau, ai sallah sallah ne, sai ya hau kaga ko riƙe buta ya shiga ban ɗaki bai iya ba. To amma adatan haka muka saba, haka za a ta fama. Wannan ya hau a zage shi, wannan ya hau a zage shi, ba za mu taɓa yin gwani ba. Zai yi wahala. Kuma ga munan muna tafe. Allah ya sa wannan ɗin ya gama wani ya hau mu gani. Mu ji kuma in muna raye za mu ji kuma za mu ji yadda zai ƙare. Allah ya sauwaka. A kasancewa mutum ɗan adam, akwai wanda ya isa ne ya zanto shi ko ta ina a yabe shi? Babu shi wallahi. Ba wuce cewa ya ɗan adam mutum yake mai tara yake bai cika goma ba. Kuma duk wanda za a jagorantar mutum ɗin ne, ba za a sauko da aljani ya zama shugaba ba. Ba za a sauko da mala'ika ya zama shugaba ba. Mutum ɗin da ke cikin naku. Saboda haka babbar matsala haƙuri da addu'a, sai Allah ya yaye mana wasu matsaloli. Amma zafin rai, zagi, maganganu, baƙaƙen maganganu, surutan da ba su da amfani, sai ka ɗora wa kanka kaya guda ka tafi da shi. Wannan ya gama mulki ka ɗebi zunubinsa ka ɗiba ka an ajiye maka. Wannan ya gama mulki ka ɗiba an ajiye maka, ka ta tarawa su kuma ka rage musu. Kai baka yi mulki ba, kai ka je ka sha azabar banza, aikin wofi. Wataƙila dalilin waɗannan zunubai a ƙona ka a iska. Yi, a haka ne mana. In ya cuci mutane ma, ai shi kan ya ji daɗi a duniya, ko bai ji ba ne? Ya yi mulkin, ya more, ya samu dukiya, ya samu komi. Kai kuma ɗan zagi da tsinuwa da bakar magana, me aka baka? Ba abin da ka samu. Illa ka wa'annan abin da kai guzuri na zunubai ka je da su. Kuma dole sai an karɓa masa haƙƙinsa a wajen Allah, a wajenka. Allah zai karɓa masa haƙƙin. Domin ba wanda zai mutu da haƙƙin wani Allah ya bashi. Sai dai in tsakaninka da Ubangiji ne. Wannan in ka nemi yafiyar Allah a nan duniya sai Allah ya yafe. Yanzu Buhari ya tafi, ko bai mutu ba? Yanzu wayansu da suka faɗi maganganu a kansa da zage-zage da maganganu, ina za su gan shi ma su je su nemi yafiyar tasa? Ba ta ƙare ba? Kaga sai ranar tashin kiyama. Na? To ha yanzu ma wasu wai bayan ya mutum ma ana kai. Yawwa, to kaji wai izgilanci. Kowa ma zai je kuma. Muna nan kan hanya. Allah ya sa mu cika da imani. Yace wa fasaduha bi fasadihim. Yace bacin ita Al'umma to da ɓacin su wayannan, ai ɓacin shugabancin to da ɓacin su al'umma ɗin ne. Sannan wa an yansaha lahum fi ghairi ihanatin, kai musu nasiha su shugabanni ake magana, ba tare da wulakantawa ba. Ita nasiha ana yin ta da me? Da ainihin hanyoyi. Ud'u ila rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana, aw ila sabili rabbika. Yawa, kai kira zuwa ga hanyar Ubangijinka, shine ya ce bil mau'izati al hasana din ko wal hikmati tukum, da hikima, wal mau'izati al hasana, da kuma wa'azi wanda yake kyakkyawa. To kaga ashe kenan in zaka je ka same shi ma, in ka ɗauko nasihar ka yi ta da hikima. Kuma ko ba jagora ba, ko abokinka ne yanzu, idan kana so ka masa nasiha, in ka zo masa da gatsali to faɗa za ku yi, ko ba haka ba ne? Amma sai ka same shi da lalama, wani abin da kake kaza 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 kaza, ka kwantar da muryarka, ka nuna masa Allah ya ce kaza, manzo ya ce ga abin da zai je ya dawo kaza da kaza da kaza, to sai ka he ni tsufa. Amma kawai kana zuwa, to kai dan iska, wannan abin da kake kana gari alheri ne gurinka, mutumin banza, wane ne wane ne, to wace aya zaka ja masa ya ji? Ka riga ka fara zagin sa, ai magana ta kare. Allah ya sauwaka. Saboda haka kar ai in za a musu nasihar ba tare da wulakantawa ba. Sannan wan intiqasi karamatin, kar ka kuma yi yadda zaka tauye musu ainihin karamcin su. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, saboda annabi tsira da amincin Allah sabbata gare shi ya ce addinun nasiha, addini nasiha ne. Qulna liman, muka ce gawa? Qala sai ya ce Allahu lillahi kenan ko, ya ce ga Allah, ka yadda da littafin Allah, ka yadda da umarnin Allah, wali kitabihi, ka yadda da littafin Allah, wali rasulihi, ka yi nasiha, ka so manzon Allah, ka yi da'a wa manzon Allah, wali a'immatil muslimina, haka nan kuma jagororin musulmai a musu nasiha, wa ammatihim, sauran gama gari a musu wa'azi. Kaga su za a tinkare su kenan, a gaya musu Allah ya ce, manzo ya ce, a faɗa musu. Na huɗu ya ce an yujahida wara'ahum wa yusalli khalfahum. Matuƙar shi jagora yana jihadi bayan su, ma'ana yana tare da su, wa yusalli khalfahum, kuma yana sallah tare da su. Wa in fasaqu wartakabul muharramat, ko da sun zama fasikai, suna hawa aukawa abin da shari'a ta haramta, allati hiya dunal kufuri, amma fa ba fa kafirci ba ne. Jagoranka yana aikata abin da shari'a bata yadda da shi ba, amma ba kafirci ba. Ko da haka tana faruwa, bai kamata ka tsine masa ba, bai kamata ka zage shi ba. Don me ya ce? Liqaulihi alaihi salatu wassalam, saboda faɗin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, liman sa'alahu an ta'ati umara'i su'i. Wani ya zo ya tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam, yake tambayarsa ya game da kuma yi wa jagorori waɗanda suke masu mugun hali, masu kaza masu kaza, ya za a yi ɗa'a gare su? Sai annabi ya ce isma'u wa ati'u. Abinda annabi ya ce kawai, ku ji ku yi ɗa'a kawai. Fa inna ma alaihim ma hummilu wa alaikum ma hummiltum. A ga magana ta ƙare. Abinda suka ɗauka nasu, abinda kuka ɗauka naku. To yau, a yau da muke ciki, su suna ɗauke da nasu, ga naka kana da shi, ka ƙara da nasu ka lafta a kanka. Ko ba haka muke ba yanzu? Waye zai ɗaga hannu ya ce shi bai da matsala tsakaninsa da Ubangiji ko bai taɓa yi wa Allah saƙo ba? Waye shi? Babu shi. To haka shi wanda kake gani shi jagoran, shi ma yana da nasa. To sai ka zo kuma ka ƙara zaginsa, ka ƙara maganganu, ka ƙara tsitsine masa, ba tare da ya sani ba, ba tare da ya ji ka ba, kaga ka ƙara wa kanka kai kam. Shi kuma yanzu wanda ya ɗauka ɗin nan fa ya samu ragi, ko bai samu ba? Ya samu ragi. Ya ɗiba, kai naka na kanka, sai ka ce to bari ka ɗan rage masa abin da ya ɗiba. In an je ranar tashi alkiyama sai a ɗebo sai a ƙara lafta maka. Shi yasa annabi ya ce to abin da suka ɗauka nasu, abin da kuka ɗauka naku. Ka kenan jagorancinsa da zaluncinsa da yayi da abin da yake aikatawa na fasikanci ba zai shafe ka ba. Kuma shugabanci Allah yana ba wa kowa. Yu'til mulka, menene ya take magana ne? Qul illahumma malikal mulki yu'til mulka man yasha.
Tu'til mulka ko man tasha wa tanzi'ul mulka. Kaga za a ba wa mulkin wanda aka so, za a kuma ƙwace shi daga wanda aka so. Dole kenan wani lokaci zaka samu fajirin shi zai zama shugaba, ya tagallaza muku iya yadda ya so, kuma tunda mulkin duniya ne zai wuce, ko ba gaba ne? Bare ma matsala demokaradiyya ce, yayi shekara 8 shikenan, in Allah ya ma tsawon rana sai labari ya wuce, sai kuma wani. Nawa suka wuce muna raye yanzu? Ba na irga su yanzu ba, wane ya wuce, wane ya wuce, bayan su ma akwai wanda suka yi a rayuwar tamu da muke ciki. To kaga shikenan wannan mulki na duniya mai gushewa ne, in kai haƙuri shikenan. Wai law sabaral qatilu lamatal maqtul, da a ce mai kisa yayi haƙuri, da wanda za a kashe ma ya mutu, ba sai ka neme shi kace zaka kashe shi ba. To da a ce mai zagi yayi haƙuri, to da wanda ake zagan ya mutu ya bar shi, magana ta ƙare. Wali qaulihi, faɗinsa kuma ya ce menene? Wali qaulil Ubada bin Samit, haka nan kuma faɗin Ubada ɗan Samit ya ce baya ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala sam'i wa ta'a, mun yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mubaya'a cikin muji mu yi biyayya mu yi da'a, fi man shaɗina wa makarihina, cikin muna cikin nishaɗi da jin daɗin abun da ya faɗa da abun da ya ce mu aikata da kuma abun da muka kyamata ma muna masa da'a. To kyamatar ba wai umurni ne na abun da shari'a ta ki ba, ai akwai abun da za a ce kai din shari'a ta yarda da shi amma ranka baya so, ko ba haka ba ne? To wannan kyamar da kake ji, in dai jagoranci ya ce a aikata shi kuma shari'a ta yarda da shi, ko da baka so to ka aikata shi, sai ka samu sakamako a wajen Allah. Ka yi da'a kenan. Yanzu abun ranka baya so ka, amma in ka zama na da'ar ka sai abun da kake so, to ba da'a bace, ba da'a bace. Da'a sai abun da ranka yake so zaka yi biyayya, sai abun da ya kwanta ma a ranka zaka yi da'a a kansa, to ba da'a bace. Ita da'a shi Ubadu cewa yayi suna yin da'a cikin abun da suka so da abun da ma suke kyamarsa. Wa usrina wa yusrina, ya ce kuma lokacin da muke cikin kunci ma muna da'a, lokacin da muke cikin wadata muna da'a. To wani in ya samu wadatar ma sallah ma da kyar, bare ma yayi maganan jagoranci, waye isa ma ya masa magana lokacin ya zama babba. Allah ya tsare mu ya kare mu. Sai ya ce wa Allah nunazi al'amra ahlihi, kuma ba za mu yi jayayya da umarnin ahalinsa ba. Kala sai ya ce illa an yarau kuffaran bawahan, sai dai in kun ga kafiri ne ya kafircin ya bayyana kuru da muzu, to a nan kan fa inda menene inda kum ko gare ku fihi min Allah burhanun, to a nan kuna da hujja a wajen Allah. Me yasa kuka bari masa da'a? Ubangiji mun ga kafirci yake aikatawa, tunda ya zama kafiri Allah ba mu ba shi, nan ne kuke da hujja a wajen Allah. Amma don shugaba a'a mazinaci ne, a'a barawo ne, ba shine maganganun ba dai ko? A'a yana zalunci, a'a yana kaza, to Allah ya bashi, ya zaka yi? Yanzu don Allah ihun da mutum yake yayi sai ya ce zai sauke wani ne? Iyakarsa zagin fa, ɗiban zunubin kawai ce aikinsa. Ya kafa shi ya gugunduma masa ashar. To zagin ka za a ce to a sauke shi, waye san ma kana yi? Su wanda suke da ikon su sauke din su ba nan ba damuwar su ba kenan. To da a ce addu'a kake yi a fili da ɓoye da yafi ma alkhairi. Wataƙila ma Allah ya baka lada ko kuwa? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lokacin da duk kai wa ɗan uwanka addu'a fi zaharil ghaibi, ka mai addu'a bai sani ba, akwai mala'ikan da zai ce amin wa laka mislu zalik. Allah ya karɓa ma, kai ma Allah ya baka irin wannan. To saboda Allah bisa billahi in wannan kai ba ka samu lada ba, in Allah ya shirye shi ma, to in ma bai shirye shi ba dai kai kai kuma Allah ya baka lada. To sai ya zamana ashar ne za a yi, zagi ne za a yi, bakar magana ne za a faɗa, to shi ma yana da kamishi. Allah ya tsare mu ya kare mu. Lokacin to za mu yi matsaya a nan. Abin da muka faɗa daidai Allah ya sanya albarka, kusakure muna roƙon Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Allah, muna roƙonka iyayenmu, malumanmu, ƴan uwanmu, sauran al'umma da suka rigaye mu da imani, Allah ka yafe musu kusakuransu. Marasa lafiyarmu duk inda suke, Allah ya ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ya ƙare mu da lafiya da imani, ya ba mu ikon bautata masa da lafiyar da ya ba mu. Allah, wannan gari da muke ciki, ƙaramar hukuma, jiha, ƙasa baki ɗaya, Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Fitintunu da suke faruwa nan da can, Allah ka fi mu sanin masu tada su. Masu gyaruwa, Allah ka gyara mana su. Wayanda ba za su gyaru ba, Allah ka tsare mu daga sharrin su, ka mai da bala'in su a kansu. Allah, 'yan kasuwanmu, manomanmu, masu sana'ar hannu, ma'aikata, duk wanda yake ƙoƙarin yadda zai rufa wa kansa asiri da iyalansa da iyayensa ta hanyar da ta dace, Allah ka yassare ka hore. Masu nema ta hanyar da bata dace ba, Allah ka gyara halayensu. Waɗanda ba za su gyaru ba, Allah ka tsare mu daga sharrin su. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع وعمل لا يرفع ودعاء لا يستجاب له برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بالإجابة.